Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu da zuwa ajin koyon Turanci. Wannan bidiyon yana da matukar muhimmanci, yana da kyau mutum ya tsaya daga farko har ƙarshe. Ba wani time dan ci ba. Abu biyu ne kawai nake so yin magana da su akan wannan bidiyo ɗin. Matsalar mu da yake sawa muke samun matsala wajen koyon Turanci shine, a duk lokacin da muka zo za mu koyi ilimi. Wannan na faɗa muku from experience ne. Duk lokacin da muka za mu koyi Turanci, ko kawai a sa Turanci, ina so kawai in iya Turanci yau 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 yau. Akwai wanda ya tambaye ni ma, shin malam, zan iya Turancin nan ko wannan ga zuwa nan da sati ɗaya na dan shiga makaranta? Na ce mishi, to dama ni asa da dan baka, ce maka ya danganta da yanayin kwakwalwanka, duk ban san bai wanda Allah ya maka ba. Akwai wanda za wallahi, akwai wanda yan baiwa ne, akwai kuma wanda kuma a hankali. Kowa na da irin average nashi. Amma general problem da muke da shi shine, mutum ne zai ce maka shi kawai yana ga kawai zai iya koyon Turanci kawai just like yau kawai zuwa gobe, kamar abu ne da ka je ka saya kasuwa kawai ka yi. Ba haka bane. Ɗabi'a ne zaka fara yi, kun gane? Zaka starting wani abu ne ma rayuwanka. Okay, ina so in ci gaba. Kamar yanzu kana so ka yi gini ne, so dole ne yanayin karfinka, yanayin yadda ginin da ya zo. Wasu sun fi gane su je su sayi kayan ginin a hankali, suna ba masu kayan ginin, suna ajiyewa suna kafin a zuwa ginin. Wasu kuma sun fi gane su je su gina kawai at once. Wasu sun gane su sayi gidan ma gaba ɗaya. So akwai wani abun da kuɗinka ba za ka samu ba, wala da kuɗinka ba za ka samu ba, especially wannan abun. So dole duk kuɗinka, duk abin da za ka sa in place, dole sai kai ma ka yi ƙoƙari, ka ɗan sha wahala. Wahalan shine time ɗin da za ka ɗauka kana dirjewa, kana gwadawa, kana amfani da shi, shine kawai. To mutanen mu sun ɗauka kawai, har da ni kaina ma da haka nake tunani. Akwai abu na biyun shine, ina ganin kawai duk wani wanda ya iya Turanci kawai na da ilimi ne. Wallahi to kuskure ne. Wallahi sai na gani sai mutum ya ga kamar kawai duk wani wanda ya iya Turanci to mai ilimi ne. Ba haka bane. Ginshikin ilimi iya Turanci. Akwai masu ilimin da sun mutu ma ba su taba jin Turanci ba, kun gane ko? So abin da yasa nake yin bidiyo da nake faɗakar mana shine, abu ne wanda yanzu zaka gina, long time ginawa ne. Kuma the more baka yi ba yanzu, nan gaba kana zo ka zo ka yi, to da ka zo situation inda ba za ka iya yin ba fa. Allah na tuba, saboda an riga an burje maka, zaka ci a wani ma ka gani a banza banza fa yana yin abun nan kamar bare kamar bare, gashi yanzu ya zo yana yi. Kuma duk yi dai, in dai zaka abun nan, number one shine kar ka sa cewa wai yanzu yanzu nan zaka yi. To ka sa kawai abiya ne ya zama way of life naka, to shikenan, number one kenan. Number biyu, kar ka raina mutum, kar ka raina wanda zai koya maka, kar ka raina komun kashin abin da zaka samu, kar ka raina shi komun kadan in abin da zaka koya, kar ka raina shi. Kuma is worth nashi yafi kuɗin da zaka bayar ko nawa ne. So ina cikin wani advantage ne domin breaching mana wannan problem ɗin da muke sawa gaba. Akwai wanda da yawa suke mun tambayoyi kala kala dai, to ya zaka yi? Wani zan faɗa mu, ni dai baran dan faɗa maka ga abin da dai na sani akai. So Allah ya taimake mu, sai mu haɗa wani bidiyo na.